Jihar Rivers Nyesom Wike kusan yana ɗaya daga cikin ministocin da ake ta macece kuce akan matsayin da aka bashi na ministan Abuja. Kusan kana ganin a irin bayanan shi ma na kama aiki, ba abin da ya fara sai magana rushe-rushe. To, rushe-rushe abu ne da yake buƙatar a zo a zauna, a duba, a hanga, a ga abin da ya dace a yi. Ba kawai kai dan kana gadara an baka kujera ba kuma shi kenan sai ka ce za ka yi rushe-rushe ko ina. Kowane irin gini ne aka yi shi ba bisa ka'ida ba. Ina suke lokacin, ina su wayancan da suka yi ginin ba su san me suke yi ba ne? Abuja kowa ya san yadda birnin tarayya take. In an yi gini ba bisa ka'ida ba, a bi, in ma za a rushe a yi shi, domin ka san a rushe-rushen ne ake daɗa jefa al'umma cikin wani hali. Kana ganin irin abin da gwamnan Kaduna ya El-Rufai, kana ganin irin abin da shi gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya yi, shi ma kusan ya shashafu kasuwanci da ci gaba na wasu al'ummai a irin rushe-rushen da ake. To abu ne da yake buƙatar a nazarta. Ba wai kawai a'a da an zo kawai a ce wannan ba bisa ka'ida ba, ko kuma wani abun ma ka ga mutum yana yin shi da gayya, ko kuma dan ya bakanta ma wani. A zo a rushe ma al'umma ginin da ka kamanta. Kafin mutum ya sai filin nan sai ya karɓi lasisi daga wajen gwamnati, duk da dai akan samu wanda suke zuwa su siyar ta ɓarauniyar hanya. To amma in dai mutum ya san me yake, kaga ba wanda zai je ya sai fili ba bisa ka'ida ba har ya gini.
Amma kaga irin gine-ginen da ake, domin kaga wani babban katafaren gini da ya rushe a babban birnin tarayyar, wanda har ya yi sanadiyar wato mutuwan gwamman mutane, kuma an ce mutane kusan 37 an samu an fitar da su, wanda suna wato asibiti, suna ci gaba da karɓar kulawa. Ka ji bayanan da shi ai ministan babban birnin tarayya ya yi cewa lallai a kamo mashi mallakin wannan ginin. Akwai anguwanni, ban san ko ka taɓa zuwa Abuja ba, akwai unguwanni da wato da dama wanda ake ganin cewa bai kamata a ce sun kasance a cikin babban birnin tarayya ba, wanda kamar yadda ya bayyana ko kuma a cikin bayanai cewa akwai guraren da za su iya zama barazana ne, domin kaga matakan da ya fara ɗauka wajen hana yin tallace-tallace a cikin babban birnin tarayyar, domin ya ce mai sai da masara ma za ta iya kawo rashin tsaro a cikin babban birnin tarayya Abuja. Akwai unguwanni da aka lissafa waɗanda suke nan da dama, kuma za a iya cewa a nan ne kusan talakawa waɗanda ke neman wato abin da za a kai bakin salati suke laɓewa, suke rayuwa, kasancewa yadda tsadar rayuwa take a babban birnin tarayya Abuja, irin su Guzape, Pampe, su Durumi, su Jabi, su Garki da sauransu. Duk akwai irin wayannan unguwannin wayanda za ka samu tsugul-tsugul ne, wasu suna cikin wasu yankuna na cikin garin da sauransu. Ana ganin cewa wayannan a tsarin babban birnin tarayya Abuja bai kamata a ce irin wayannan gine-gine ko kuma tsarin yadda suka kasance a wannan guraren sun ci gaba da kasancewa ba. Dole dole, kamar yadda aka sani bisa al'ada, tun ministocin da aka yi a baya na babban birnin tarayya, kusan za ka samu an tattashi unguwanni da yawa wayanda ake ganin cewa bai tsari su kasance a cikin babban birnin tarayya ba. Dole shi ma zai bi wannan sahu domin a tashe su. Baka ganin cewa hakan inganta babban birnin tarayya ake so a yi, amma talaka zai ga kaman cewa kawai kanshi ake so a yi kai tsaye, domin ka ji bayanai da ya cewa su kiwon shanu da sauransu, idan saniya tana so ta ci ciyawa to ba cikin Abuja za ta je ba, akwai ciyawa a wajen Abuja. Duk da wasu 'yan Najeriya da dama na ganin cewa ai ana yi da gayya ne ko kuma wani yanki ko kuma wasu mutane ake hari, ba wai aikin yake so ya yi kai tsaye ba.
Kamar yadda na gaya maka ne, duk abin da in aka tsara shi, in dai za a yi shi don Allah, kuma an sa don Allah za a yi shi da niyya mai kyau, za a gani.
Na'am.
Su wayannan mutane da ake batu cewar a hana su tallace
Ko tsohon ministan Abuja Malam Nasiru El Rufai ai shi ma ya yi rushe-rushe da yawa, kuma ɗan arewa ne.
Duk sun yi rushe-rushe.
To amma idan aka rushe-rushen, al'ummar da aka rusa ina ake kai su, musamman ma abin da ya shafi kasuwanci? Kana ganin irin barazana na rashi da rashin tsaro ke haifarwa a ƙasar nan. Mutane suna neman abinci, sai sun fita su nema su samu su sa a bakin salati. Kuma an zo an ce ba za su nemi kuɗin ba, ina aka tanadan musu? Duk abin da aka ce maka an tsara shi, shine yake ɓullewa. In aka ce yau za a tashe ku daga inda kuke kuka saba kuna neman kuɗin ku, to ina gwamnati ta tanadar muku? In har ba inda aka tanadar muku, kaga an jefa al'umma cikin damuwa. Kusan shi yake haifar da damuwoyi da dama. A yi tsari, ba mu ce kar a yi rushe-rushe ba, in dai aka yi gini ba bisa ka'ida ba a rusa. Amma a yi kafin a rusan a yi tsarin da ba zai haifar da damuwa ba. Kusan shine abin da ake kira. Duk inda zaka ga an yi rushe-rushen sai an samu damuwa. Sai ka ga ma a cikin rushe-rushen sai ka ga an zo an tsallake wani ginin. Shi ne wannan ginin shine shafaffe da mai. Duk wani gini da zaka ji ya rushe, laifin masu yan kwangilan ginin ne, domin ana sa ha'inci a abin da ya shafi gini. Ko a nan cikin garin Jos ma ai kaga inda gine-gine kwanaki suka dinga rubzawa. To za a gaya wa mutum, yan kwangila za su je su hayo masu duba gini su gani. Wani za a gaya mai amma zai yi taurin kai. To kusan abin da yake faruwa kenan, a yi tsari mai kyau. Shine sai a yi, in aka yi rushe-rushen shine ba zai, ai ana tsoron abin da zai iya zuwa ya dawo ne.
Kwarai da gaske.
Kusan shine korafin da mutane suke rayuka Kuma a zo ana su kuma Fulani makiyaya, me aka tanadan musu su ma?
wanda zai asarar rayukan mutane. Amma ya dace dama a cikin babban birnin tarayya ana kiwon shanu?
kuma ina Bai dace ba. Amma me aka me su waɗanda suka gabata me yasa suka bari har abin ya kai? Duk laifin su ne, laifin masu riƙe da madafun ikon ne. Ai suna kallo abin yana girma, yana girma har ya kai ga yau. To kuma har sai ka ga duk wanda ya zo sai ka ga yana kalubalanta tsarin wani. Har yaushe da a dinga? Ya kamata ma a ce ana wannan batun a birnin tarayya Abuja. Kakka manta tun shekarar 1999 fa demokradiyya ta shimfiɗa a ƙasar nan. Amma har yanzu a ce ana batu na cewar birnin tarayya Abuja bai tsari ba. Wata irin gwamnati ce muke da shi a Najeriya?
To Allah ya kyauta. Mai sauraro, har yanzu kana tare da shirinmu na Mu Tattauna wanda ke zuwa kai tsaye daga nan tashar Tin City FM Jos mita 104.3. A sani cewa shirin Mu Tattauna shiri ne da ke fafutuka wajen ganin cewa an samar da shugabanci na gari tare da tabbatar da dimokuraɗiyya. Ba ana yi ne domin cin zarafin wani, wata ko wata ƙungiya ba, ana yi ne domin ilmantar da masu sauraro domin su san hakokinsu a kan gwamnati da kuma hakokin gwamnati a kansu. Yanzu lokaci ne da za mu ba ku dama domin ku kasance tare da mu kai tsaye cikin shirin, kuma ku sani idan mun ba ku dama ku yi tsokaci sai ku yi mai ma'ana, ba wanda zai tozarta wani ko kuma ya muzanta mashi ba, kasancewar shirye-shiryenmu na haɗin kai ne da kuma tabbatar da zaman lafiya. Suna a lambobin da za a kira mu su ne 09086100011 ko kuma 08164041935. Idan an kira, faɗi suna da kuma inda ake kira, sannan kai tsaye a wuce ga tsokacin da za a yi, kuma a takaita domin baiwa sauran masu sauraro daman tofa albarkacin bakin su. Bari mu ji wanda ke kan layi kuma mu ji mai nashi tsokacin a wannan safiya. Halau, da wa muke magana? Hello? Hello? To sanyi ya kama layin shi ina ga.
An ture shi.
Hello, da wa muke magana? Lafiya kalau, an tashi lafiya? To madalla. Obinna, barkanka da shigowa.